الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجئها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، يا مسلمي باين الله، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة الآطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبارك مدى سافية نرانا ثلاثة wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafin Sharhu Usulis Sunna, wanda cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala wannan shine darasi na 20 in Allah ya yarda. A satin da ya gabata mun yi karatu ne akan al-imani bi shafa'a yawmal qiyama, imani akan ceto. So yau insha Allah ta'ala za mu yi karatu ne akan khurujud dajjali, fitan Dajjal. Wannan zai kai mu zuwa ga sanin wane ne dujal insha Allah ta'ala, da kuma irin abubuwan da Allah madaukakin sarki ya ajiye a matsayin jarrabawa wa al'umma. Wannan yana cikin aqidan mu Ahlus sunna, mun yi imani da cewa dujal zai zo, kuma Allah ya ajiye dujal ne a matsayin jarrabawa wa mutane. Hadisi a Bukhari ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wallazi nafsi biyadihi dai ya ce la tadhhabu ad-dunya hatta yamurra ar-rajulu biqabrin wa yaqul ya laitani makana. Mutun zai zo, manzo Allah ya ce na rantse da ubangijin da raina ke hannunsa, duniya ba za ta gushe ba, ba za ta kare ba, har sai mutun ya zo wucewa kan kabari zai ce ya laitani, kai cona, kuntu makana, ina ma da ni ne a cikin wannan kabarin da ya fi mun sauƙi. Allah ya kiyaye mu. To wannan zai biyo baya ne sakamakon jarrabawa da fitintunu da Allah madaukakin sarki zai jarabci mutane, wanda za mu karanta za ku ji. Allah ya mana jagoranci. Ga saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ƙarshen duniya abubuwa da yawa da su faru. Dujal zai bayyana, Yajuju da Ma'ajuj da su fito, Jassasa za ta fito. Allah zai jarabci mutane da abubuwa da yawa. Annabi Isa zai dawo, Mahadi zai bayyana. Saƙon da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a faɗa wa al'umma shine, idan Allah ya ranta maka rai ka kai zuwa wancan lokaci, mu dai ba ma, ni dai ba na addu'an Allah ya kai ni wancan lokacin saboda fitintunu da yake ciki. Amma idan Allah ya ranta maka rai ta kai maka kai ƙarshen duniya har zuwa lokacin da Allah zai saukar da Annabi Isa, to ga sako Annabi Muhammad zuwa gare shi, ya ce a faɗa wa al'umma ku gaya masa, ku ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce masa assalamu alaika, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Abun nufi da Hausa, ka faɗa wa Annabi Isa idan ka samu Allah ya kai ka zuwa wancan lokacin, ka ce masa annabinmu Annabi Muhammad ya isar da sako, ya ce a gaya masa yana gaishe shi, amincin Allah ya tabbata a gare shi.
Dujal da Yajuju da Ma'ajuj da su bayyana. Aqidar mu ne, imanin mu ne mu Ahlus sunna, duk wanda bai yadda da Dujal zai bayyana ba, to ba musulmi ba ne kuma ba Ahlus sunna ba ne, saboda ƙaryata Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda bai yadda akwai halittun da za su zo masu suna Yajuju wa Ma'ajuj a ƙarshen duniya ba, to ba musulmi ba ne kuma ya ƙaryata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So saboda haka sai ku saurara domin ku ji. Allah madaukakin sarki ya tsare mana imanin mu, Allah ka sa mu tafi a sa'a. Imam Ahmad bin Hanbal ya ce khurujud dajjali, fitan dujal. Dujal zai bayyana a ƙarshen mene? A ƙarshen duniya. Ahmad bin Hanbal ya ce wal imanu anna al masih ad-dajjali kharijun. Imani da cewa masihid Dajjal zai fito, zai bayyana, wannan wajibi ne akan kowane musulmi. Dole yadda dujal zai fita, kuma yanzu haka yana nan. Maktubun baina ainihi kafirun, an rubuta akan goshinsa, an rubuta shi kafiri ne, kamar yadda za mu karanta manzo Allah ya ba da labari. Wal ahadithu allati ja'at fihi, hadisan da suka zo akan bayyanan dujal da bayyanan Ya'juj wa Ma'juj, dole kai imani da shi. Idan baka yi imani da shi ba, kai ba Ahlus sunna ba ne. Wal imanu bi anna dhalika ka'inun, imani da cewa wannan abun zai faru wajibi ne akan kowane Ahlus sunna. Kai Ahlus sunna ne? Ke Ahlus sunna ce? Mu Ahlus sunna ne? To imani da wannan wajibi ne akan mu. Ina fata an fahimta. To su'alul ladhi yatrah nafsahu shine, waye dujal? Ya lamarinsa zai kasance? A taƙaice Sheikh Rabi' bin Hadi Al-Madkhali rahimahullah ya kawo dan takaitaccen sharhi a nan, bari mu karanta kafin sai mu je makaratun asalin dujal din a cikin wato ainihin Sahihu Muslim da Bukhari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Yace wa hadha ja'at fihi ahadithun sahiha, labarin dujal hadisai ingantattu sun zo a ciki, kathira wanda suke masu yawa, wasalat ila darajati tawatur, sun kai matsayi na mene? Na at-tawatur. Marawaita mutum sama da 50 ko 100 sun rawaito su. Fi khuruji Dajjal, akan fitan dujal, wa fi nuzuli Isa wa fi nuzuli Masih Isa ahadith kathira. Haka akan fitan saukowan Annabi Isa alaihi salam akwai hadisai da yawa. Saboda ƙaryata Annabi Isa ba zai dawo ba kafirci ne. Ka ce Annabi Isa ba zai dawo ba kafirci ne, ƙaryata Alƙur'ani ne. An fahimci wannan? Wa minha ma taqulunahu fi salatikum fi kulli yawmin. Malai ce daga ciki akwai abin da kuke faɗa a cikin sallanku a kowane rana. In kai sallah ka je raka'an ƙarshe kakan yi addu'a. Ka ce bayan kayi tahiya kayi salatin annabi, ba fa salatul fati ba, salatin annabi, sai ka ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnati sharri masihid Dajjal. Wannan addu'a da kake kana neman tsari ne, Allah ya tsare ka daga sharrin wa? Daga sharrin dujal. To tabbas dujal na nan kuma zai zo. Zai zo. Allah ya kyauta. Malam ya ce ba'dun nas, wasu mutane, yunkiru khurujad Dajjal, suna inkari akan fitan khuruj, akan mene bayyanan dujal a ƙarshen zamani. Ma al'asafi shadid, ya ce tare da bakin ciki, wa yaquluna, suna fada da ta'awwalu bi ta'wilat, suna tawili da tawiloli. Wa min agrabi ta'wilat, mafi munin tawilin da mutane suke yi da musu a wannan lokacin, nasun fi hazal asr, Wasu mutane a wannan zamanin ya kuluna suna cewa inna dajjala laysa shakhsan, wai lalle dujal ba mutum ba ne halitta, wala Isa shakhsun, kuma wai shi ma annabi Isa ba mutum ba ne halitta ba, wa innama huwa ittijahur ruhi wa ittijahul maddi. Iyaka wai annabi Isa ruhi ne kawai, kamar rai ne wanda ba a ganin sa. Shi kuma dujal ittijahul madi, shi wani abu ne tsandararre wanda ake tsammanin sa. Wallahi wannan aqidan aqida ce wacce ta saba wa sunna, aqida ce da ta saba wa musulunci. Saboda haka mu abin da muka yi da shi ne za mu ba da labari cikin abin da manzon Allah ya gaya mana, kuma wallahi mun yadda. Duk duniya idan duk technology duniya ta je ta gama juyawa ta dawo bata gano inda dujal yake ba, wallahi mu mun yadda akwai dujal yana nan. Me dalili? Saboda annabi mu ya faɗa. Annabi mu ya faɗa. Ba mu da triangle daga Madina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi ishara akan cewa ya ce ga fadan shedan ta nan gefen yake. Aka wayi gari technology na duniya, tura wanda suka gabata kafin su gano ina ba mu da triangle take, suna ƙaryata maganan da annabi ya faɗa akan mene? Akan maganan fadan shedan yana tsakiyar teku ne. Sai yanzu technology na duniya ta tabbatar daga inda manzon Allah ya gwada yatsansa daga Madina, inda ya gwada yatsansa akan cewa ba mu da ga inda fadan shedan yake, wajen ya tabbatar da bincike ya tabbatar daga inda manzon Allah ya nuna direct wajen, kaman ishara yake akan ba mu da triangle a yanzu haka. So da jahilcin jahilan technology baya ba su iya ganewa ba. To haka yanzu jahilcin jahilai ba su iya gano inda dujal yake ba, ba su gane ba. Idan Allah ya ɓoye al'amarin ba wanda ya isa ya bayyana. Amma wallahi mun yi imani da suna nan, dujal na nan, jassasa tana nan, kuma za su zo. Kai mu fa idan duk duniya ba wanda ya yadda, wallahi mu mun yadda, saboda annabi mu bai taba faɗan magana da ba haka ba ne ba. Saboda haka mu ba damuwa mu ba ne ko ka yadda ko kar ka yadda, ko ka ce naka auna da kwakwalwanka. Civilization na duniya ta koma ana tunani, ana akwai tatawurul fikri, akwai duk wannan kes ɗinka ne, ba ruwanmu da wannan mu. Yawa kai da baka gane ba a matsayinka na professor a history, jahili ne kai har yanzu, shi yasa baka gane ba. Inda kana da ilimi da naka fahimta. A matsayinka na wanda bai gane ba, professor ne a mathematics kai, to bakin jahili ne kai, shi yasa baka gane ba har yanzu. Kai da baka gane ba a matsayinka na professor a chemistry ko biochemistry, ko a matsayinka na mene, na professor akan physics, ko professor akan harka ta wato ainihin geography, wallahi tallahi jahili ne kai. Iyakar maganar mu kenan da kai, jahili ne kai. Duk yadda ka kai da bincikenka da research ɗinka, in baka gano dujal yana nan kuma kai imani da wannan, wallahi jahili ne kai. Duk bokonka, ko kana tafiya calculation na yawo a jikinka, wallahi tallahi jahili ne kai. Fitowar rana ma kuwa shine. Sadaka mu ba ruwanmu da maganar cewa ba a gano ba. Turawa sun je sun yi bincike ba su gano yankin da dujal yake ba, matsalar su ne wannan, babu da kes da wannan mu. Turawa sun je sun yi bincike har yanzu ba su gano ginin da Zulkarnaini yayi wa Yajuju wa Majuju ba, technology su bai gano musu ba, kes din su ne wannan. Mu mun yadda mun yi imani da wannan. Yawa, ko a gani ko kar a gani, wallahi mun yi imani da shi. Ko ku yadda ko kar ku yadda, mu mun yi imani da shi. Dama ba fana cikin littafi mu dan ku yadda ba ne. A'a, yana cikin littafi mu ne a matsayin aqida, mu yadda da shi. Shikenan. Ka fahimci wannan. Duk lokacin da ake magana akan abin da ya shafi labarin da annabi ya faɗa, babu shakka a cikinsa. Duk lokacin da ake magana akan abin da Allah ya ba da labari akai, ba a shakka a ciki. Idan kai shakka akan wannan abin, kai kafiri ne, kai arne ne, kai zindiki ne. Karka kuskura kai musu akan abin da annabi ya faɗa. Ina fatan kun fahimci wannan. Wannan kenan. Saboda haka malam ya ce duk wannan magana banza ne. Falittijahul madi atlaqa ala Dajjal, wai fuskan halitta tsandararre wai sai suke siffanta dujal da shi. Walittijahur ruhi, fuskan halitta na ruhi na jiki da ba a gani, Atlaqa ala Isa, sai suka sake wa Annabi Isa. To dukkanin su halittu ne waɗanda za su zo, ko ku gane ko kar ku gane, Turawa da ku da ƴan barandanku, ƙazaman ƴan bokon da ba su da fahimtar addini, jahilai waɗanda ba su san ina addini ya dosa ba. To wala ko ku yadda ko kar ku yadda, wallahi mu mun yadda. Kuma duk duniya ba wanda ya sai sauke baka abin da muka yadda da shi. Wannan shine iyakar mu kenan. An ji wannan? Sai ce wal ahadis mutawatira fi Dajjal, hadisai ne bila adadin akan maganan dujal. Akan maganan dujal hadisai ne waɗanda suka zo bila adadin ingantattu. Wa fi nuzuli Isa, kuma hadisan suna haɗe ne da mene? Da saukan Annabi Isa, yana da alaka da mene? Da zuwan dujal. Kama sayati, kamar yadda bayani zai zo akan hadisin, za mu karanta za ku ji. Al hadis kasira, hadisi Ibn Umar wa Anas wa Huzaifa wa Ibn Mas'ud wa Abi Huraira, dukkaninsu sun rawaito hadisi. Hazihi ahadisun fi sahihi Muslim. Ga hadisi na sahih Muslim wanda damu karanta, fi khuruji Dajjal, akan fitan Dajjal, wa anna kullu nabiyyin hazzara min hadha Dajjal. Kowane annabi idan ya zo sai ya tsawatar wa al'ummansa su kiyayi kansu, dujjal zai bayyana. Sai wani jahilin dan boko wanda ya je ya sha bokonsa, ba addini, ba aqida, ba imani, shine ayo zai karyata kuma kai mu yadda da maganarka. A wallahi ƙarya kuke yi. Wallahi duk research da kai na banza ne. Daidai yake da takaddan kashi, daidai yake da takaddan kosai. Wallahi mace a matsayinka na professor, idan baka yi imani da dujal zai dawo ba, wallahi yarinyar da take tallancin wallahi tafi ka amfani. Me tallancin tafi ka amfani da kai da karatunka duka professor. Professor, wallahi idan baka yadda dujal zai dawo ba, wallahi macen da kake sayan kosai a ƙofar gidanka, wacce take kasa kosai a ƙofar gidanka, tafi ka daraja, tafi ka ilimi in ta yadda da wannan. Karatunka bai da amfani. Ka tattara takardunka na professor ma ka sa su a kwandon shara. In dai baka yadda dujal zai dawo ba, wallahi duk karatun da kai da banza ne, bai da amfani. Bai da amfani, saboda asalin ilimi da karatu shine na sanin Allah. In baka san Allah ba, matuƙar ilimin ka kaje kai, annabi zai faɗi magana, ka zo kana shakka akai, wallahi tallahi kai jahili ne. Jahili ne kai. Jahili ne kai. Duk awon din da ka karɓa na banza ne, duk ba su da amfani. Saboda haka cikan imaninka shine idan annabi ya faɗi magana kawai ka yadda. Ka yadda shine kawai imaninka. In baka yadda ba kai kafiri ne. Ka ji wannan kenan. Wannan shine. Allah ya samu dace. Saboda haka ya ce wa hadara minhu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tsawatar wa mutane akan mene? Akan zuwan dujal. Wa qala, na cewa inni adharkumuhu, ya ce babu shakka ni ina muku gargaɗi akan sa. Wasu aqulu lakum shay'an ma qalahu ahadun qabli. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce zan faɗa muku abu akan dujal irin abin da ba wani annabi da ya faɗa baya kafin ni. To zan ba ku labarin sa miraran, ku gan shi, ku ji labarin sa. Innahu a'warul ainil yumna. Manzo Allah ya ce babu shakka idanunsa na ɓangaren dama tsiyayayye ne, idanunsa guda ɗaya ne. Wa yakhruju ma'ahu jannatun wa ma'ahu narun, zai fita yana da wuta, yana da mene? Yana da aljanna. Naharuhu min narin wa naharuhu min aljanna fima yabdu linnas. To shi ruwansa wuta ne, ruwansa kuma shi ruwansa wuta ne, wutansa kuma shine ruwan. Idan ka bi aljannansa wuta da ka ji, in ka shiga wutansa kuma aljanna da ka ji. Ka ji jarabawa. Wal waqi'u anna nahar aljanna, abin da yake tabbatacce akan cewa tafkin gidan aljanna narun wa naharun wa naharun naru janna. Tafkin gidan aljanna shine idan ka shiga wutansa, in ka shiga tafkinsa kuma to ka tafi wuta. Fa amara ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo sallama yayi umarni, idza ra'a al-mu'minu nahara, idan mutum mumini ya ga tafki a hannun dujal ya zo da shi, ya tara alin nasi, yana gwada wa mutane su shige shi domin su tsira, su sha ruwansa domin su fita daga ishi. Annahu narun, to ya sani duk wanda ya sha wannan ruwan ya sha wuta, kuma wuta dai ji. Ay yashraba minhu, to kar ka kuskura ka sha ruwansa, ka sha wutansa. Manzo sai ce ya ta'a ta'a ra'sahu, ka daga kanka, wa yaghmidu aynaihi, ka rufe idanunka, Wa yashrabu minhu, ka sha daga wutansa, fa innahu ma'un baridun, lalle da ka samu ruwa ne mai sanyi in ka sha. Amma idan ka sha in ka sha ruwansa to wuta ka sha, in ka sha wutansa kuma to da ka samu ruwa mai sanyi zai koma cikin ka. Ka ji jarrabawan da Allah zai wa al'umma malam. Malam, bayyanan dujal masifa ne, masifa ne, bala'i ne ba ƙarami ba malam. Allah ya kiyaye. Wal jannatu allati tatara'a lin nasi, aljannan da mutane suke gani a matsayin aljanna ne, annaha narun wal iyazu billah, ita ce wuta da Allah madaukakin sarki ya jarabce mutane da ita. Saboda haka wannan shine bayanai ɗan kaɗan da wani da Sheikh Rabi bin Hadi Al-Madkhali ya kawo a cikin sharhinsa. To sai mu koma kan hadisin a Sahihu Muslim. Manzon Allah ya ba da labari kissa mai tsayi. Sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka saurari wannan labari da Annabi Muhammad ya bayar, suka yadda. Kafin daga baya sai ga Tamimu Dari ya zo ya ba da the same irin labarin da manzon Allah ya bayar. Shi fa Tamimu Dari musulunta yi, bai san lokacin da manzon Allah ya ba da wancan labarin ba. Sai gashi ya zo ya ba da labari irin labarin da manzon Allah ya bayar. Wannan shine fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu dace. Bari mu fara da kissa da manzon Allah ya bayar akan haduwan jassasa, labarin jassasa da dujal, da kuma yadda Tamimu Dari suka hadu da shi. Hadisi ne a cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2942. Malam ya ce babu qissatil jassasa, babi da ya zo wanda zai magana akan kissan jassasa. Malamai suna ƙara wa juna ilimi akan bayani, shin jassasa ita ce dabban da Allah madaukakin sarki ya ce wa idza waqa'al qawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinuna, ko kuma ba ita bace? Wasu malamai suna cewa ita ce dabban da Allah ya bayani akan wa idza waqa'al qawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinuna. Ita ce dabban da Allah zai fito da ita a ƙarshen zamani, da ta zo tana yin namba wa ɗan wuta da ɗan aljanna. Har a wayi gari a ƙarshen duniya, a wayi gari a ƙarshen duniya, mutum zai iya zuwa yana cinikayya tsakaninsa shi da ɗan uwansa, yana cewa ya kafir ko ya kai ɗan wuta nawa ne wannan. To malamai sun yi bayani akan wannan, akwai saɓani a tsakaninsu tunda manzo Allah bai bambance tsakaninsu ba. To amma suna cewa ita ce jassasa, suna cewa dabbobin guda biyu ne, jassasa daban ita wancan daban. To ala kulli halin kuma wanne ne dai wanda Allah ya ranta masa rai zuwa kaiwa wancan lokacin ya gane wa idanunsa. Mu dai ba ma addu'an Allah ya kai mu wancan lokacin saboda fitintunun da yake ciki. Allah ya tsare mu. Hadisi ne wanda wato ainihin Amir bin Sharahil Ash-Sha'bi da Sha'abu Hamdan suka ba da labari, suka ce annahu sa'ala Fatima bint al-Qais. An tambayi Fatima bint al-Qais ukhtu Dahhak bin Qais, yar uwan Dahhak bin Qais. Wa kanat min al-muhajirat al-awwal, tana cikin waɗanda suka yi hijira na farko farko. Qala Sharahil, Amir bin Sharahil ya ce an tambaye ta aka ce mata haddisini hadisan sami'tihi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce mata ki ba mu labari cikin labarin da kika ji daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. La tusnidihi ila ahadin ghairihi, ba ma so ke nasabta wannan labarin zuwa ga wani idan ba manzon Allah ba. Faqala sai tace la in shi'ita la af'alanna, tace in kuna so ku saurara za ku ji, zan ba ku labari. Faqala laha sai suka ce ajal haddisini, sai ce eh ki bani labari, ki ba mu labari. Faqala tace nakahtu Ibnu Mughirata wa huwa min khiyari shababi Quraish yawma izin. Tace babu shakka na auri Ibnu Mughira, yana cikin matasa waɗanda suke mafi alkhairi a cikin garin Madina a wancan lokacin, cikin sabon Annabi Muhammad. Fa usiba fi awwal jihadi ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai aka soke shi a wajen jihadi da ya tafi tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sai ya rasu.
Falamma ta'ayyamtu, lokacin da na gama takabana, khatabani Abdurrahman bin Auf fi nafar min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai Abdurrahman bin Auf ya nemi wato ainihin aure na, wa khatabani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala maulahu Usama. Tace sai manzon Allah kuma ya nemi aure na wa ɗansa Usama, bawansa Usama kenan, Usama bin Zaid, dan Zaid wanda manzon Allah ya riƙe shi a gidansa. Tace wa kuntu qad hudithtu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, tace hakika a lokacin na samu labari ga abin da manzon Allah ya faɗa kan Usama, ga kuma Abdurrahman bin Auf ya zo nema na, ya ce man ahabbani falyuhibba Usama. Manzo Allah ya ce duk wanda yake so na ya so Usama. Tace falamma kallamani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qultu, lokacin da manzo Allah ya mun magana akan auren Usama, qultu sai nace masa amri bi yadika, manzon Allah al'amari na na hannunka, fa ankihni mai shi'ita, ka aurar da ni da wanda kake so. Fa qala, sai manzon Allah ya ce mata inqili ila Ummu Sharikin, ki tafi zuwa wajen Ummu Sharik. Wa Ummu Sharikin imra'atun ganiyatun min al-ansar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu shakka Ummu Sharik tana cikin mace mawadata a cikin garin Madina, cikin matayi. Azimatun nafaqa, tana yawan ciyarwa fi sabilillah wajen ɗaukar kalman Allah. Yanzilu alaiha difanu, da yawa daga cikin wato ainihin baki suna zuwa mata gidanta. Fa qultu, sai tace sa'af'al, dan aikata. Fa qala, sai ya ce la taf'ali, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata a'a, kada ki aikata. Inna umma sharikin imra'atun kathiratu difa'an. Yace a'a, na tuna cewa Ummu Sharik tana cikin mataye waɗanda suke yawan saukar da baki a gidansu. Fa inni akrahu an yasaquta anki khimaruki. Manzo Allah ce ina kyaman kada wato ainihin khimarinki ya sauka a kirjinki wata rana, ko kuma ya sauka a kayinki, sai ya kasance wani bako ya zo ya ganki. Aw yankashifu sauba an saqaiki, ko kuma wato ainihin tufafinki ya sauka daga kwabrinki sai a ga kafanki, tunda maza da yawa suna zuwa gidan. Fayar alqawmu minki ba'da ma takrihiyin, sai mutane su ga cikin abin da kike kyama su ganki. Walakin nin taqili ila ibn ammiki, ya ce amma ki tafi zuwa wajen dan babbanki Abdullahi ibn Amr al-Maktum, Abdullahi ibn Amr ibn Umm al-Maktum, wa huwa rajulun min Bani Fihr, Fihr Quraish, yana cikin mutanen Bani Fihr, wato ainihin cikin Quraishawa. Wa huwa min al-batn alladhi wato ainihin hiya minhu, da shi da babanta cikin su ɗaya. Saboda haka shi kuma makaho ne. Saboda haka wato ainihin Fatima binti Qais tace fantaqaltu ilaihi, sai na koma gidan Abdullahi ibn Ummul Maktum. Falamman qadat iddati, tace lokacin da na gama takabana da iddana, sami'tu nida al-munadi, tace kawai sai na ji mai kira yana kira wata rana, yana kira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yunadi. Wannan mai kiran yana cewa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiran mutane, ana kira ana cewa as-salatu jami'a, as-salatu jami'a. Idan ka ji ana ce as-salatu jami'a, wani abu ne ya faru, wani abu ne ya taso a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kharajtu ila al-masjid. Fatima bint al-Qais tace sai na fita zuwa masallaci. Fa sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tace sai na yi sallah tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Fa kuntu fi Siffin nisa, tace na kasance ina sahun mata, allati tali zuhur alqaum, wanda suke bin bayan maza. Falamma qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatahu, lokacin da manzo Allah ya gama sallansa, jalasa alal minbar, sai ya zauna akan minbari, wa huwa yadhaku, yana dariya. Fa qala, sai ya ce liyal za mu kullu insanin musallahu, ya ce kowanne a wajen a cikin ku ya zauna a wajen sallansa. Sun maƙala, sai manzon Allah ya ce musu atadaruna lima jama'atukum, ya ce wa sahabbansa da mutanen garin Madina, shin kun san me yasa na tara ku? Qalu, suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, suka ce Allah da manzansa ne suka bar wa kansu sani, ba mu san me yasa ka tara mu ba ya manzon Allah. Kala, sai manzon Allah ya ce inni wallahi ma jama'atukum li ragabatin wala li rahaba. Manzon Allah ya ce babu shakka ni ban tara ku domin in kwadaitar da ku ko in tsoratar da ku ba, walakin jama'atukum li anna Tamimad Dari, ya ce na tara ku ne domin shi Tamimad Dari kana rajulan nasraniyan, Ya kasance mutum ne da yake bin addinin Nasara. Faja'a, sai ya zo mana, fa baya'a, ya mana mubaya'a, wa aslama, ya musulunta. Wa haddathani hadithan, saboda haka shi Tamimu Dari ya bani wani labari, wa faqal ladhi kuntu uhaddithukum an masihid dajjal. Manzo Allah ya ce ya dace da irin labarin da nake baku akan masihid dajjal, head to head, yadda ka san a gaban manzon Allah, yadda ka san a gaban sa kai manzon Allah ya ba da labari, kuma gashi shi musulunta yayi ya zo. Me ya faru? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa umarni akan cewa ya tashi ya ba da labari wa mutane kwatankwacin yadda ya ba da labari wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace haddathani annahu rakiba fi safinatin bahariyatin ma'a 30 rajulan. Yace ya bani labari cewa sun samu kansu ne a jirgin ruwa wanda suka hau tare da mutane mutum 30 min lukhamin wa juzam fala'iba bihim al-mawj shaharan. Saboda haka igiyar ruwa sai ta yi wasa da jirgin ruwansu, suka ɓace a cikin wato ainihin wani yanki na teku tsawon wata guda. Tsawon wata guda suka ɓata. Summa arfa'u ila jaziratin fil bahr, sai wannan igiyar ruwa ya karkata su ya kai su zuwa ga wani yanki na ruwa a cikin teku, hatta magriba shams, har zuwa lokacin da rana wato ainihin ta faɗi. Fajalasu fi aqrubi safina, suka zauna akan alluna na wannan wato ainihin wato jirgin ruwan nan. Fadakhalul jazirata, sai suka sauka bayan sun zo inda dandamalin ƙasa yake, sai suka sauka. Falaqiyatuhumud dabba, kawai sai suka haɗu da wata dabba babba ahalab, wacce take wato ainihin babba, kasiru sha'r, mai yawan gashi, la yadruna ma qubuluhu min duburihi, baka iya fahimtar ina ne gaban dabban ina ne bayanta, ina ne gaban dabban ina ne bayanta, baka iya ganewa. Min kasrati sha'r, saboda yawan gashin da yake jikin dabban nan. Faqalu, sai suka ce mata, wailaki ma anti, kai canki wace ce ke wannan dabban? Faqalu, sai ta ce musu, anal jassasatu, ni ne dabban da ake ce mata jassasa. Qalu, suka ce, wamal jassasa, menene wace ce dabban jassasa? Qala, sai ta ce musu, ayyuhal qaumu, ya ku wa'annan mutane, in taliqu ila hadha ar-rajul, ku tafi zuwa can wajen akwai wani mutum, ila fiddairi, a cikin wani wato ainihin katangaggen waje, fa innahu ila khabarikum bil ashwaq, lallai shi wannan mutumin game da labarin mutane yana son ya ji. Qala, sai suka ce, lamma sammat lana rajulan, lokacin da ta kira mana sunan wani mutum, fariqana minha an takuna shaytanatan, sai muka ji tsoron kada ta kasance fa shaydaniya ce. Qala, sai ya ce, fantalaqna sira'an, sai muka kama hanya da sauri, hatta dakhalna daira, muka je muka shiga wancan katangaggen waje. Fa iza fihi a'zamu insanin ra'ayna qattu khalqan, suka ce sai gashi mun ga wani mutum babba mai girma, ba mu taba ganin mutum mai girma irinsa ba. Wa ashadduhu withaqan, an masa dauri na tama, majmu'atun yadahu ila unuqihi, an hada hannunsa da wuyansa an daure, ma baina rukubataihi, an hada da kuma gwiwansa an daure, ila ka'baihi, har zuwa ga idon sawunsa, bil hadidi, da kuma ƙarfe aka masa daurin. Dauri ne aka masa irin na goro amma kuma da ƙarfe. Kullu, sai muka ce masa, wailaka ma anta, tir da kai, wane ne kai? Kala, sai ya ce, qad qadartum ala khabari, haqiqa ku kun riga kun san labari na, fa akhbiruni ma antum, ku bani labari ku suwaye ku. Kalu, sai suka ce, nahnu unasun min al-arab, suka ce mu wasu mutane ne daga cikin larabawa, rakibna fi safinatin bahariyatin, mun hau wato ainihin jirgin ruwa ne wacce take akan teku, fasadafna al-bahra, sai igiyar ruwa yayi wasa da jirgin ruwan nan, hina gatalama, a lokacin da ya wato ainihin juya mu, fala'iba bin al-mawju, igiyar ruwa ya juya mu, sai muka wayi gari mu ya jefo mu ta wani waje, sai da muka wayi gari mun kai kusan wata guda mun bace a cikin jazira na jirgin na mene na teku. Summa arfa'ina ila jaziratika, sa'annan sai muka samu kanmu Akan alluna na jirgin wannan ruwa har muka zo ta nan yankinka. Da muka zo ta nan yankinka, fajalasna fi aqrabiha fadakhalna aljazira, muka zauna har muka samu kanmu a wannan yanki. Falaqiyatna dabbatun ahlabu kasiru sha'r, sai muka haɗu da wata dabba mai gashi gaba da bayanta, ba iya gane gabanta. La yudra ma qubuluhu min duburihi, ba iya fahimtar ina ne gabanta da bayanta, min kasrati sha'r, saboda yawan gashinta. Fa qulna, sai muka ce, wailaki ma anti, muka ce wace ce ke, tir da ke, muna tsoron karki zamo wato ainihin ke shedaniya ce. Fa kana sai ce mana anal jassasa, tace mana ita ce jassasa. Kullu muka ce wamal jassasa, menene jassasa? Qalat, tace i'midu ila hadha ar-rajul, ku tafi zuwa wajen wannan mutumi fi daidi, a cikin wancan katangaggen waje. Fa innahu ila khabarikum bil ashwaq, lalle shi yana da buƙatar sanin labarin ku. Suka ce wa dujal, fa aqbalna ilayka sira'an, saboda haka muka zo zuwa wajenka da sauri, wa fazi'na minha, mun tsorata da ita, walam na'man an takuna shaytanatan, ba mu samu wato ainihin aminci ba saboda kar ta zamo shedaniya ce wannan dabba. Wallahi wannan labarin manzon Allah ya bayar da shi, kuma wallahi gaskiya ne. Ina fatan kun fahimta. Qala, sai wannan faqala, sai wannan mutumi sai ya ce musu, akhbiruni an nakhli baisan, ya ce ku bani labari akan bishiyan wato ainihin dabino na garin Baisan. Allah tusmir, shin ta fara ƴaƴa? Alaman tashin alkiyama ne bishiyan garin Baisan ta fara ƴaƴa. Kullu suka ce masa, an ayi shay an ayi sha'aniha tastakhbiru, akan me kake neman labarinta? Kale sai ce as'alukum an nakhliha, ina tambayan ku ne akan ƴaƴanta, hal yusmiru, shin ta fara fitar da ƴaƴa? Qulna lahu, muka ce masa na'am eh. Kale sai ya ce ama innahu yushiku alla tusmira, ya ce to lalle ko yana kusa ya kasance ta daina yin ƴaƴa. Kale sai ya ce musu to na ji wannan, domin fitar da ƴaƴanta da dakatar da ƴaƴanta alama ne na tashin alkiyama. Ina fatan kun gane ai. Kala sai ya ce musu to na ji wannan, akhbiruni an buhairatin tabariya, ya ce ku bani labari akan tekun garin tabariya. Kullu suka ce an ayi sha'aniha tastakhbiru, akan me kake neman labarin ta? Kala sai ya ce musu hal fiha ma'un, shin wannan kogi na tabariya ta fara fitar da ruwa, ta tara ruwa a cikin ta? Kalu suka ce hiya kasiratul ma'i, kware da gaske yanzu haka da ruwa mai yawa a ciki. Ƙala sai ya ce musu na ji wannan, amma inna ma aha yushiku an yadhhaba, ruwan garin Tabariya yana dabda ya gushe ya zamo babu shi. Gushewan ruwan garin Tabariya alama ne na tashin alkiyama. Wallahi annabi ya faɗa, kuma wallahi mun yi imani da wannan. Wannan shine. Saboda ka ba ruwanmu da ɗan ƙalaƙata ko ya yadda ko kar yadda, dama kafiri ne, zindiki ne. Kuma dama ba faɗa don ka yadda ba, a'a an faɗa ne don mu yi imani da shi, kuma mu mun yi imani. Wannan kenan. Ƙala sai ya ce wato ainihin akhbiruni an aini zugar, ya ce ku bani labari akan idaniyar ruwa na garin zugar. Ƙalu sai suka ce an ayi sha'aniha tastakhbiru, akan me kake neman labarin idaniyar ruwan zugar? Ƙala ya ce hal fil aini ma'un, ya ce shin idaniyar ruwan nan yanzu yana fitar da ruwa? Ma'un a ciki akwai ruwa? Ƙalu suka ce masa e fiha ma'un, a yanzu haka akwai ma'un kasira mai yawa, wa ahluha yazra'una min ma'iha, mutanen garin zugar suna yin shuka da idaniyan wannan ruwa, suna shukar rani da shi. Kale ya ce musu to na ji wannan, shi ma fitan wannan ruwan alama ne na tashin alkiyama. Wannan labarin malam ya fa tabbata ne tun shekara 1400 da wani abu manzon Allah ya ba da wannan labarin. Dukkan alaman tashin alkiyama ne tun daga wancan lokacin ya bayyana. To ka irga ka gani yanzu wasu irin alamomi kuma suka bayyana wanda za mu zo mu yi ishara akan su. Qala sai ya ce akhbiruni anin nabiyil ummiyin, ku bani labari akan annabi ummiyi wanda shi mu'jizan da Allah ya masa shine baya karanta abu haka Kuma baya rubutu, ku bani labarin sa. Ma fa'ala, me ya aikata? Qalu, suka ce kar kharaja min makkata wa nazala yasriba. Ai an fitar da shi a garin Makka, yanzu haka yana Madina. Kaji alaman tashin alkiyama ne. Qala, sai ce aqatalahu al-arabu, shin arab larabawa sun yake shi? Kullu muka ce wa Dujal na'am, larabawa sun yake shi. Kale ce kaifa sana abihim, yaya me ya faru? Yace fa akhbarnahu annahu qad zahara ala may yalihi min al-arab wa ata'uhu. Yace sai muka bashi labari akan cewa manzo Allah yayi nasara akan wasu har sun masa biyayya. Qala lahum, sai ya ce musu qad kana zalika, wannan ya faru? Qulna, suka ce na'am, lalle haka ya faru. Qala, sai ya ce amma inna zalika khairul lahum an yuti'uhu, babu shakka wannan shi fi musu alkhairi su masa biyayya. Sai ya ce musu wa inni mukhbirukum anni, yanzu ni na samu labari akan ku, to barin ba ku labari a kaina, barin ba ku labari a kaina, ha? Barin ba ku labari a kaina. Sai ya ce inni anal masih, ya ce ni ne masih ɗin nan, ni ne masih. In ji wa? In ji Dujal. Ya ce inni anal masih Dajjal, ya ce shi ne masih Dajjal wanda manzo Allah yake ba su labari. Ya ce wa inni ushiku an yi udhana li fil khuruji, ya ce babu shakka yana kusa za a mun umarni in fito. In ji wa? In ji Dujal. Fa akhruju, ya ce zan fita. Fa asira fil ardi, zan taka ƙasa. Fala ada qarbatan wala hab illa habattaha illa habattuha, wato ainihin fala ada qaryatan illa habattuha fi 40 layla. Yace ba wani ƙauye ba wani binni face sai na taka shi a tsawon kwanaki 40. Ghaira makkata wa taiba, ya ce in ban da garin Makka da Taiba. Fa huma muharramatani alayya, ya ce babu shakka su Allah ya haramta musu shiga a gare ni. Kiltahuma, su biyun, kullama aradtu an adkhula wahidatan, ya ce Dujal ya ce duk lokacin da ya zo yayi yunkurin shiga garin Makka da Madina, aw wahidan minhuma, ko yayi yunkurin shiga Makka ita kadai, ko yayi yunkurin shiga Madina ita kadai, ya ce istaqbalani malakun biyadihi as-sayf, mala'ika zai fuskance ni, a hannunsa akwai zararriyan takwabi, saltan zararriya, ya sudduni anha, ya toshe ni, ya tunkuɗe ni daga shiganta. Wa inna ala kulli naqabin minha, ya ce babu shakka mala'ikatan yahrusunaha, akan kowane ƙofa na garin Madina akwai mala'ika da yake kare ta. Qalat Fatima bint al-Qais ta ba da wannan labarin daga bakin manzon Allah, kuma wallahi manzon Allah ya faɗa, wallahi mun yi imani da wannan. Ko da ƴan da'awan Qur'ani zalla ba su yadda ba, mu mun yadda. Dama su kafurai ne, dama su zindiƙai ne. Wallahi Dujal zai zo, kuma wallahi manzon Allah ya faɗi wannan labarin. Wallahi ba ma shakka akan wannan. Kuma duk wanda ya shakka akan wannan labarin wallahi kafiri ne. Duk wanda ya shakka akan wannan labarin arne ne shi. Ka ji wannan. Wannan shine aqidar mu. Qalat, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace sai manzo Allah sallama ya ce wa ta'ana bi mikhsaratihi fil minbar, manzon Allah ya dasa sandansa akan minbari, ya ce hazihi taibatu, hazihi taibatu, hazihi taiba. Ya buga sandansa ya ce nan ita ce taiba, nan ita ce taiba, nan ita ce taiba, yana nufin Madina. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala, ya ce ku saurara, hal kuntu haddathtukum lizalik, ya ce ashe ban ba ku labari akan wannan ba? Wallahi manzo Allah ya ba da wannan labarin, yadda ya ba da labarin haka wane Tamimu Dari ya zo ya ba da labarin a lokacin da bai taba haɗuwa da manzon Allah ba sai daga baya. Faqala nasu, mutane a masallaci suka ce na'am haka ne. Fa innahu a'jabani hadisu Tamim, ya ce labarin Tamimu ya burge ni, annahu wafaqa alladhi kuntu uhaddithukum anhu, ya dace da irin abin da nake baku labari akai, wa anil madinata wal makka, da abin da wato ainihin yake faruwa a Makka da Madina. Ala innahu fi bahri Sham, manzo Allah ya ce babu shakka fa wannan Dujal din yana daure akan tekun Sham, Aw baharil Yaman, ko kuma tekun Yaman. La bal min qibalil mashriq, yana tsakanin gabar da yamma ta gabashi. Ma huwa min qibalil mashriq, ma huwa min qibalil mashriq. Manzo Allah ya ce wannan yana ta can, ta can gabashi. Wa auma abiyadihi ila al mashriq, sai manzo Allah ya ishara da hannunsa ta gabashi. A tekun gabashi yana nan a daura a wajen. Kuma wallahi mun yi imani da wannan, yadda annabi ya faɗa wallahi haka ne. Saboda haka ko ka yadda ko kar ka yadda, ko ya ma daɗi ko kar ya ma daɗi, ko ka ƙaryata ko ka gaskata, wannan duka kes ɗinka ne. Amma wallahi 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 annabi ya ba da wannan labarin kuma mun yi imani da shi. Kuma duk wanda ya yi inkari akan wannan labarin kafiri ne. Ka ji wannan. Duk wanda ya musanta wannan labarin arne ne shi. Ka ji wannan magana. Saboda haka Fatima bintul Qais tace fa hafistu hadha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tace na kiyaye wannan daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ta ba da labari, kuma Annabi babu shakka ya faɗi wannan labarin, kuma wallahi gaskiya ne. An ji wannan? Dujal zai zo. Kun ji labarin? Wannan shine labari na farko wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar a kansa. Bari mu je zuwa ga labari na biyu. Manzon Allah ya ba da labarinsa da yanayin rayuwarsa da yadda zai zo mutane su yi fama. Wannan ma ya tabbata ga hadisi nan a cikin Sahihu Muslim. Hadisi ne na 2937. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, Abdurrahman bin Yazid bin Jabir daga Yahya bin Jabir At-Ta'i daga Abdurrahman bin Jubair bin Nufair daga babansa daga Nawas bin Sam'an, shine sahabin da ya ba da labarin abin da manzo Allah ya faɗa. Nawas bin Sam'an ya ba da labari yake cewa kala ya ce zakara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ad-dajjala, ya ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi ya ba mu labarin Dajjal zata gadatin da safi, fa khaffada fihi, ya ɗaukaka al'amarinsa, ya kaskantar da al'amarinsa kai, wa rafa'a, kuma ya daga sha'aninsa, hatta zanannahu fi ta'ifatin nakhli, sai da muka tsoron da muka ji, sai da muka yi tsammanin idan mun fita za mu samu dujal yana nan a ina, a tsakanin bishiyoyin garin Madina na mene, na dabino. Falamma ruhna ilaihi, lokacin da muka gama, Arafa zalika fina, bayan manzo Allah ya gama ba mu labarin sai ya fahimci lalle mun tsorata. Faqala sai ce ma sha'anukum, ya ce me ya dame ku, me ya same ku? Kulna sai muka ce ya rasulullah, ya manzon Allah, zakartar dajjala gadata, ka ba da labarin dujal ɗazu, fa khaffatta fihi, ka kaskantar da lamarinsa, wa rafa'ta, ka ɗaga sha'aninsa a wani waje, hatta zanannahu fi ta'ifatin nakhli, har sai da muka yi tsammanin babu shakka idan mun fita da mu samu dujal a cikin bishiyoyin garin Madina yana zaune. Faqala sai manzo Allah ya ce gairu dajjali akhwafuni alaikum. Manzo Allah ya ce ba dujal na fiji muku tsoro ba, in yakhruj wa ana fikum, idan da dujal zai fito ina raye, wa an fa ana hajijuhu dunakum, ni ne wanda zan tsare ku daga sharrin sa. Wa in yakhruj wa lastu fikum, manzo Allah ya ce idan da dujal zai bayyana bana raye a lokacin, wanda ya gwada manzon Allah ya rasu, famuru'un hajizu nafsihi, manzo Allah ya ce to mutun shi zai tsara kansa. Wallaha khalifati ala kulli muslimin, Allah shine zai zamo wato ainihin wakili akan kowane musulmi. Yace babu shakka ya kamata ku sani shi dujal ɗin nan innahu shabun qatatun, wani matashi ne wanda yake mai tsiyayayyen ido, ainuhu tafi'atun, ida ta tsiyaye, ka anni ushabbihuhu bi Abdul Uzza bin Qattan. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ina siffanta shi da Abdul Uzza bin Qattan. Faman adrakahu minkum, duk wanda ya tarar da dujal a cikin ku, falyaqra alaihi fawatiha suratul kahfi, ya karanta masa farkon suratul kahfi, shine alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu Wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makisina fihi abada wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadiba fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadith asafa inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan jurza am hasibta anna ashabal kafi war raqim kanu min ayatina ajaba nahnu naqussu 'alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'u min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, man qara'a ashru ayatin min suratul kahfi usima min ad-dajjal. Manzo Allah ya ce duk wanda ya karanta ayoyi 10 cikin suratul kahfi, Allah zai tsare shi daga sharrin Dajjal. Ina fata an gane. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da ba da labari, ya ce babu shakka shi wannan dujal innahu kharijun khallatan bayna ash-shami wal iraq, zai fita ne tsakanin wato ainihin Sham da Iraq. Fa asa yaminan wa asa shimala, zai taka gabashi zai taka yammaci. Ya ibadallah, sai manzo Allah ya ce ya ku bayin Allah, fasbutu, ku tabbata akan imaninku. Kullu muka ce ya rasulullah, ya manzon Allah, wama labsuhu fil ardi, yaya tafiyansa zai kasance a doran ƙasa? Kala sai manzo Allah ya ce wato ainihin 40 yawman, zai rayu ne tsawon kwana 40. Yawmun kasanatin, ranansa na farko za a wayi gari ne, zai yi rana ne kamar shekara, za a yi shekara guda ba dare, rana ne zalla ziryan. Saboda haka kwana 40 zai, amma kwanansa na farko tsawon shekara guda yake, kamar shekara ne. Wa yawmun ka shaharin, ranansa na biyu zai zamo ne kamar wata guda, ranansa na biyu zai zamo za a yi wata guda ne babu mene, babu dare. Wa yawmun ka jumu'atin, ranansa na biyu zai kasance kamar sati ne, ranansa na uku zai zamo kamar sati ne. Wasairu ayyamihi ka ayyamikum, sauran ranakunsa kuma zai zamo kamar sauran ranakun da kuke yi na ku fito rana ya fito rana ya faɗi. Wai kuna fahimtar karatun kuwa malam? Kulna, sai suka ce, sabon annabi suka ce, ya rasulullah, ya manzon Allah, fa zalikal yawmil ladhi ka sanatin, ranan da zai kasance za a yi shekara guda ba rana, shekara guda fa za a yi ba dare, zallan rana ne. A takafina fihi salatu yawmin, to yaya za mu yi kenan idan muka zo sallah? Kaga sabon annabi su sallah suke so, sallah suke so. Sabon annabi Muhammad idan kaga suna cikin nutsuwa to sallah suke yi. Sahabban annabi Muhammad in kaga sun tsaya a masallaci suna cewa manzon Allah as-salat as-salat, so san sallar suke yi. In suna sallah wani shauki da karsashi da daɗi suke ji. Mu yau idan kaga an yi tsage-tsage a masallaci ana sallah sallah, ana Allah Allah ne a yi ta, liman ya takura wa mutane bai zo da wuri ba, ana Allah Allah yi ne a watsa a masallaci. Ba haka ba ne halin mu malam? To su son sallan suke yi. Shi yasa sai mutum ya zauna idan bayi da, idan ya je yayi kasuwancinsa ya zauna ya tara kuɗinsa yana da cefanen gidansa, sai ya zauna idan aka yi sallan asubahi sai ya kaiwa azara masallaci, saboda son ibada da son masallaci da suke yi. Kaji kenan. Kala sai manzon Allah ya ce musu, la, ya ce a'a, sallar rana ɗaya ba dai ishe ku ba, uqduru lahu qadrahu, za ku kaddara kwatankwacin kaddaran lokacin sallan azhar yayi ne sai ku yi, lokacin la'asar yayi sai ku yi, saboda za a yi shekara guda ba dare, zallar rana ne, saboda dujal ya bayyana. Za a zo in aka yi shekara guda ba dare, za a zo kuma a yi wata guda ba dare a gyan zallar rana ne. Sannan idan an gama za a zo a yi kuma sati guda ba dare, zallar rana ne zuriya. Ka gane masifa ta shigo. A lokacin ne manzo Allah yake faɗa, Imam Ahmad ya rawaito hadisi, ya ce wallazi nafsi biyadihi, ya ce na rantsi da ubangijin da raina ke hannunsa, la tadhhabu dunya hatta yamurra ar-rajul ala al-qabr, duniya ba za ta kare ba sai mutun ya zo kan kabari, fa yatamarraga alaihi, zai faɗi akan kabarin nan yayi birgima, wa yaqulu, yana cewa ya laitani, kai cona, kuntu makana sahibi hadal qabr, ina ma dalili a cikin wannan kabari.
Ya jama'a, mu yi aiki, mu ji tsoron Allah. Duniyar nan a bar banza ce, ba komai bace ita. A lokacin babu addini illal bala, sai dai bala'i da jarrabawa iri-iri, bala'i da jarrabawa kala-kala. Haka mutane za su dinga gani. A fita daga wancan a shiga wannan. Dujal ya zo, Allah ya jarabci mutane da shi. Idan dujal kuma ya gushe, Allah ya kawo ya ajuju wa ma'ajuj. Haka dai abubuwa haka za su yi ta faruwa iri-iri. Haka abubuwa za su yi ta faruwa. Allah ka tsare mu. Saboda haka ya jama'a, kowa ya ji tsoron Allah kafin wannan lokaci ya zo. Rana ne na ranar tashin alamu ne na tashin alkiyama, wanda a cikinsu akwai alamu da yawa wanda suka bayyana. Ka duba littafin Nihayatul Alam na Imam Al-Arifi, ya kawo abubuwan, wasu abubuwan masu ya kawo hotunan su. Allah ya samu wani lafiya. Saboda ka kaddara sallah za ku yi a wannan lokacin. Kala sai ya ce, sai suka ce to ya Rasulullah, ya manzon Allah, wa ma isra'uhu fil ardi, yaya saurin sa yake a doron kasa tunda duniya tana da faɗi? Kala ya ce kalgaisi istadbaratu rih, misalin saurin dujal da yadda zai kwashi mutane kamar misalin iska ne idan kamar misalin girgije ne idan iska ya kaɗo shi. Haka misalin tafiyarsa yake. Haka zai zo yana kwasan mata. Ai yanzu abin da zai tabbatar maka da dujal na da fasinjoji, ka bari a sa kiɗa da DJ a tsakiyar anguwa ka ga ikon Allah. Yadda mutane suke fitowa suke ɗururuwa, yadda mata suke tururuwa, haka za a wayi gari fa idan dujal ya bayyana, haka zaka ga mutane suna bin sa mutanansa, saboda ba imani. Saboda haka ku kiyaye kiɗa. Dujal DJ, kaji sunan duk ɗaya ne. To fasinjojin dujal suna nan masu kaɗe-kaɗe da raye-raye, kuma zai zo ya kwashe su. Saboda haka yana daga cikin alaman da ke gane kai fasinjan dujal ne, shine mene? Kiɗa da nanaye ya zama na burge ka, ya zama da an kaɗa ganga a anguwa zaki fito, ke fasinjan dujal ne. Haka za a zo ana ɗaura mata kaman ana ɗaura tumaki, amma suna bin sa. Allah ya kare mu. Yace fa ya'ati alal qaumi, dujal dai zo kan wasu mutane, fa yad'uhum, ya kira su, fa yu'minuna bihi, da su imani da shi. Kuma in kai imani da shi a lokacin Allah zai saukar da jarabawa. Ba abinci, ba ruwa, sai ka bi dujal ka samu. In ka bi shi kuma wuta da ka je. Wa yastajibuna lahu, da su amsa masa. Fa ya'muru sama, a lokacin ba ruwa ba komi, dujal zai umurni wa sama ta saukar da ruwa, sai ta saukar, saboda Allah ya so ya jarabci mutane. Fatumtiru wal ard, sama sai ta saukar da ruwa. Wal arda, ƙasa zai mata umurni ya ce ta fitar da tsirrai. Take zai ce ƙasa ta fitar da tsirrai, kuma ta mene? Kuma ta fitar. Fatumbitu, sai ta fitar da tsirran. Fataruhu alaihim sarihatuhum atwalu ma kanat zarran wa asbagu duru'an. A lokacin za a samu abinci idan dujal ya zo, dabbobinku nonuwansu za su cika, wa amaddahu khawasir, za su samu lafiya, nama zai yawaita, amma duk wanda ya bi shi zai samu, amma an ka bi shi kuma wuta zaka je. Summa ya'til qaum, sannan shaydan, sannan dujal zai zo kan wasu mutane, fa yad'uhum, zai kiraye su, fa yarudduna alaihi, su ki su amsa kiransa, qaulahu fa yansarifu anhum, sai ya juya ya ba su. Sai Allah ya jarabce su, fa yusbihuna mumhilin, sai su wayi gari sun shiga cikin mummunan fari, laysa bi aidihim shay'un, hannunsu babu komi, min amwalihim, na dukiya. Wa yamurru bil khiraba, zai zo kan tsandaurin ƙasa, yanzu waje mai tals, idan dujal ya zo zai ce nan wajen ya fitar da tsirrai, sai ya fitar. Kana gani ga tals ga komi, waje a suminte, amma zai ce fitar da tsirrai, fitar da shinkafa da miya, take sai ya fita. Allah ya masa wannan dan ya jarabci mutane. Malam da aiki fa, ba ƙaramin aiki ba, ka bi shi kuma wuta. Allah ya kiyaye. Saboda haka fa yaqulu laha, zai ce akhriji kunuzaki, zai ce yake wannan ƙasa fitar da tsirranki, kuma ta fitar. Fatatba'uhu kunuzaha, Ka ya'asibi an-nakhl, za ta fito da tsirranta yadda kasan dabino tana watsa yaya. Summa yad'uhum rajulan, sannan zai zo ya kira wani mutum mumtali'an, cikakken mutum, shababan, matashi, fayadribuhu bisayfi, zai ɗauki takwabi ya raba wannan mutumin gida biyu. Fayaqta'uhu jazlataini ramyatal garadi, ya raba shi yadda kasan ana raba itace. Summa yad'uhum, sannan kuma sai ya zo sai ya kira shi ya hada shi. Fayuqbalu, sai ya hada shi. Wa yatahallalu wajahu, sai mutumin ya tashi fuskarsa na kyalkyali. Allah ya bashi dama ya iya kashe mutum ma ya raya shi saboda jarrabawa, dan a jarabci mutane. Shi yasa wallahi ni dai bana addu'a Allah ya kai mu da wannan lokacin, saboda fitintunu da bala'in da yake ciki. Allah ka raba mu da sharrin dujal. Fa bainama huwa kadhalik, wannan dujal yana cikin haka, ya zo yana iya kashe mutum ya raya, Allah ya bashi domin ya jarabci mutane. Yana cikin wannan, idh ba'asa Allahu al-masiha bana Maryam, sai Allah ya sauko da Annabi Isa. Annabi Isa ne yake kashe shi. Annabi Isa zai sauka, fa yanzilu inda al-manarati al-bayda, zai sauka ne akan wata husumiya fara sharqai Dimishka, a jikin wani masallaci a garin Damascus. Yanzu haka akwai masallacin, kuma akwai husumiyan, kuma fari ne malam. Ya yanzu haka yadda manzo Allah ya ba da labari, yanzu haka akwai. Baina maharu da taini, manzon Allah zai sauka, wato Annabi Isa zai sauka ne wato ainihin a tsakanin fukafikan mala'iku. Ya sauka da wani bargo kunkuma di kunkuma di bargon, ala ajnihati malakaini, a tsakanin fukafikin mala'iku. Iza ta'a ra'asahu, idan ya daga kayinsa, qatara, zaka ga zufansa yana diga yadda ka san lu'lu'u na kyalli. Annabi Isa kenan. Wa iza rafa'ahu tahaddara minhu jumanun kal lu'lu'i, idan ya daga kansa sai kaga wato zufan nan yana kyalkyali kamar lu'lu'u. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fala yahillu likafirin yajidu riha nafsihi, ba wani kafiri da zai ji kamshin Annabi Isa wanda yake ce Annabi Isa Allah ne, illa ma taface sai ya faɗi ya mutu, sai ya faɗi ya mutu mushe. Saboda haka ku daina ce kristoti, ku daina ce Annabi Isa dan Allah ne. In ba haka ba, duk ran da Annabi Isa ya bayyana, duk wanda yake ce masa Allah ko dan Allah, daga inda Annabi Isa ka ji kamshin sa wajen da ka faɗi ka mutu mushi. Saboda haka ku daina kiran Annabi Isa dan Allah. Annabi Isa ba dan Allah ba ne. Annabi Isa ba Allah ba ne. Ku yadda Annabi Isa manzon Allah ne. Kalman Allah Allah ya jefa a ina? A cikin mahaifiyarsa Nana Maryam, kuma aka haife shi. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yantahi haisu yantahi tarafuhu, kamshin Annabi Isa yana karewa ne a inda ganin sa ya kare. Fa yatlubuhu hatta yudrika bibabil luddi, Annabi Isa zai kama neman dujal. In dujal ya ji Annabi Isa na Afirka, zai tsallaka yayi Asiya. In ya ji ya zo Asiya, zai tsallaka yayi Europe. In ya ji ya zo Europe, zai tsallaka yayi mene? Yayi Khalij. Haka za su yi ta yi har zai zo wani gari, zai zo wani ƙofa a Iraki, sunan ƙofar Luddi. Yanzu haka akwai ƙofa yana na Iraki. A nan wannan kofan Annabi Isa zai tarar dawa da dujal ya kashe shi a wannan wajen. Manzo Allah ya ba da labari ya ce kiyama ba za ta tsaya ba sai kofofin Iraki sun zama guda shida, kuma yanzu kofofin shida ne. Ka je ka bincika ka ji, guda shida ne. Ina fata an gane. Saboda alamatu sa'a da yawa sun bayyana. Allah ya kare mu. Kamar yadda manzo Allah ya faɗa, kiyama ba za ta tsaya ba, ya ce sai wani haske ya fito daga gabashi yayi ina, yayi arewaci, kuma wannan hasken ya fita a 2009. Ka je ka bincika ka ji, alaman tashin alkiyama ne. 2009 wannan hasken ya fita, ya haska gabashi yayi arewaci, alaman tashin alkiyama ne. Saboda haka ya jama'a, kowa yi hisabi wa kansa. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku yi hisabi wa kanku kafin a muku hisabi. Wazinu a'malakum qabla an tuzana lakum, ku kididdige aikinku, ku sa aikinku a mizani tun kafin a zo a samu ku. Allah ka tsare mana imaninmu. Saboda haka Manzo Allah ya ce zai tarar da shi a ƙofar Luddi, fa yaqtuluhu, sai ya kashe shi. Summa ya'ti Isa ibn Maryam, sanan Annabi Isa zai zo dan Maryam, qaumun, zuwa ga kan mutanen da kada asamahumullahu minhu, wanda Allah ya tsare su daga sharrin Dajjal, sun wahala, sun sha yunwa, amma kuma ba su mutu ba. Fayamsahu an wujuhihim, Annabi Isa zai zo ya shafi fuskokin su, wa yuhaddisuhum bi darajatihim fil janna, zai gaya musu matsayin su a gidan aljanna. To shine manzo Allah ya ce idan ka haɗu da Annabi Isa ka ce masa assalamu alaikum. Manzo Allah yana ce masa abincin Allah ya tabbata a gare shi. Ni dai bana so Allah ya kai ni wannan lokacin, kada Allah ya mun jaraba wanda za mu je wancan lokacin. In kana so kai ka roƙa, amma in ka kai to ga saƙon Annabi Muhammad. Annabi Muhammad ya ce ka ce yana gaishe da Annabi Isa, ka faɗa. An ji ko? Allah ya tsare mu daga sharrin dujal. Ana haka malam, ka ji bala'in dujal, to fa masifan bata kare ba. Fa bainama huwa kazalik, bayan Annabi Isa ya zo ya ga wa mutane darajar su, ya ga musu su ƴan aljanna ne. Ana tsaye a haka, idh auha Allahu ila Isa, Allah zai yi wahayi wa Annabi Isa, inni qad akhrajtu ibadan li. Allah zai ce masa to Annabi Isa, ga wata sabuwa, zan ciro wasu bayina, la yadani li ahadin biqitalihim, ba wanda ya isa ya iya yaki da su. Fa harris ibadi ila turi, ka tattara bayin Allah wanda suka yi imani da ni, ku haura saman dutse ku je ku buya. A wato ainihin wa yab'asullahu ya ajuja wa ma'ajuj, to sai Allah ya turo Yajuju da Majuju kuma wata sabuwa. Shine Allah ya ce hatta iza futihat ya'juj wa ma'juj wa hum min kulli hadabin yansiluna wa qataraba alwa'dul haqq. Allah ya ce a lokacin da zai buɗe Ya'juj wa ma'juj, kowane kwazazzabo, kowane lungu fa da ka je ba face sai ka tarar da su a wajen. Manzo Allah wata rana na zaune sai ya ce wailu lil arab, wailu lil arab, wailu lil arab. Yace masifa, bala'i ya tabbata akan larabawa, masifa ta zo musu. Hankalin manzon Allah ya tashi, ya ce saboda musiban da ta kunno kai. Wace musiba ce? Yace ya ajuju wa Majuju yanzu haka sun fara huda ginin dawa da wato ainihin Zulkarnaini ya musu. Su waye ya ajuju wa ma'ajuj? Ba aljanu ba ne, mutane ne kamar mu, amma tsayin su aka ce bai wuce, manzo Allah ya ce bai wuce zira'i ɗaya ba, tsayin su bai wuce kamar daga nan zuwa nan, amma sun ninninka mu yawa. Saboda haka ƙaryan da ake yi, ya juju wa Majuju ɗayan su na saka kunnensa yayi taburma ya jawo ɗayan ya lulluɓu, ƙarya ne wannan, ƙarya ne, ba maganar annabi ba ne. Abinda annabi ya faɗa shine tsayin su bai wuce mene zira'i ɗaya ba, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya ishara a cikin littafin sa na tafsirin Jami'u Ahkamil Qur'an. Yaya aka yi? Ya ajuju wa Majuju mutane ne. Zulkarnaini wanda Allah madaukakin sarki ya ba da labarin sa a cikin suratul Kahfi, wa yas'alunaka an Zulqarnain qul sa'atlu alaykum minhu zikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Allah madaukakin sarki ya ba da labari akan wa? Akan Zulkarnaini. Allah ya ce haƙiƙa sun tambaye ka akan Zulkarnaini, wane ne Zulkarnaini? Allah ya ce ka gaya musu qul sa'atlu alaikum minhu zikra, zan ba ku labari akan Zulkarnaini abin da ya tabbata wato ainihin na labarinsa wanda za ku ji ku ɗauki wa'azi. Allah ya ce inna makkanna lahu fil ardi, Allah ya ce haƙiƙa mun tabbatar da shi a doron ƙasa, wa atainahu, Allah ya ce muka bashi min kulli shay'in, dukkanin wani abu, sababan wanda zai kai shi sababi zuwa ga tsira da kuma yada addinin musulunci. Fa atba sababa, Zulkarnaini sarki ne. Maganan cewa Zulkarnaini an haife shi da ƙaho shi ma ƙarya ne, tarihi bai tabbatar da wannan ba. Me yasa ake ce masa Zulkarnaini? Malamai suka ce saboda ya je mahudar rana mafaɗanta wajen yada addini akan mulkin sa. Amma maganan an haife shi da ƙaho wannan ba gaskiya ba ne. Shi yasa ake ce masa mai ƙaho biyu, Zulkarnaini ma'abocin zuwa mahudar rana mafaɗanta. Ya je mafaɗar rana ta hanyar da daga nan babu gari, babu inda kuma mutane suke rayuwa. Ya je mafaɗar rana ta hanyar da daga nan babu gari, babu inda mutane suke rayuwa. Wannan shine abin da tarihi ya tabbatar da shi.
Allah ya ce fa atba'a sababa, ya bi sababi wajen yada addini, hatta iza balaga magribash shamsi, har sai da je inda rana take faɗuwa, waje da sai ya same ta ta gurubu tana faɗuwa, fi ainin, a cikin wani idaniyar ruwa, hami'atin, wanda yake da bakin tabo a cikin sa, wa waje da inda ha qauma, sai ya samu wasu mutane a wajen, suka ce masa kullu ya Zulqarnaini, suka ce ya kai Zulqarnaini, imma an tu'adhiba wa imma an tattakiza fihim husna. Allah ya ce sai muka ce ya kai Zulqarnaini, wayannan mutanen ba musulmai ba ne, ko dai ka musuluntar da su in sun yarda da su musulunta, ko kuma ka karɓi jizya a hannunsu. Jizya ana karɓan tax ne a hannun mutumin da ba musulmi ba, amma ba karɓan tax a hannun musulmi a duniyar musulunci. Duk mutumin da ya yarda zai yi addinin musulunci ba a karɓan tax a wajensa, ba a karɓar revenue a wajensa. An gane wannan? To amma tsarin yahudanci da democracy shi yake tabbatar da daka ba da democracy, daka ba da mene tax da revenue, ko musulmi ne kai ko ba musulmi ba ne kai. An ji wannan? Qala sai ya ce wa amma man zalama, amma wanda ya shirka, fa sawfa nu'adhibuhu, ya ce da sannu za mu azabtar da shi ta hanyar yaki, summa yuraddu ila rabbih fa yu'adhibuhu azaban nukra, sannan ya koma wajen ubangijinsa ya azabtar da shi azaba wanda yake mai girma. Wannan shine Zulqarnaini. Yace wa amma man amila salihan, amma wanda ya aikata aiki na ƙwarai, falahu jazaa'anil husna, Allah ya ce yana da sakamako mai kyau a wajen mu. Wa sanaqul lahu min amrina yusra, Zulqarnaini ya ce da sannu zai samu al'amari mai sauƙi a wajen mu. Summa atba'a sababa, ya gama da wayannan mutanen sai ya ci gaba da tafiyarsa wajen yada addini, hatta idza balaga matli ash-shamsi, har sai da ya je mahudan rana inda daga nan babu gari, yana yada addini. Wajadaha tatlu ala qaumin, sai ya samu rana tana hudowa akan wasu mutane, lam naj'al lahum min duniha sitra, wayannan mutanen Allah ya ce ba mu kasance mun sanya musu suna rayuwa a cikin gidaje ba. Malaman tafsiri suka ce mutanen ba su da gida, suna zama ne kawai a wannan lokacin, sai dai kawai mutum idan dare yayi ya ɗauko tabarmarsa ya kwanta, amma ba su da gidaje. Wasu suka ce a'a, kaya ne ba sa sawa a jikinsu, sai dai kawai rufe al'auransu suke yi. Wannan fa shine Zulqarnaini da yadda ya yawo wajen yada addini, ya zo ya musuluntar da su, ya ba su kayan sawa. Allah ya ce kazalika wa qad ahatna bima ladayhi khubra, Allah ya ce kamar haka ne muka kewaye shi da abin da zai samu na ilimi domin ya yada addini. Summa atba'a sababa, bayan yayi da wayannan mutanen sai ya wuce gaba ya ci gaba da yada addini, hatta iza balaga bainas saddaini, har sai da ya je tsakanin wasu duwatsu guda biyu. Wajada min dunihima qauman, sai ya samu a tsakanin duwatsun akwai wasu mutane, la yakaduna yafqahuna qawla, amma ba sa jin yaran sa. Sai ya nemi mai tarjama. Wasu malamai suka ce sai da ya zauna ya koyi yaran su kafin tukunne tallata musu addinin musulunci. Qalu, wayannan mutane sai suka ce ya Zulqarnaini, ya kai Zulqarnaini, inna ya ajuja wa ma'ajuj, suka ce masa lalle ya juju wa ma'ajuj mufsiduna fil ardi, suna zuwa suna mana barna a doran ƙasa. Ya ajuj wa ma'ajuj mutane ne, ƴaƴa ne na annabi Adam, mutane ne ba aljanu ba ne, amma suna mana barna a doran ƙasa. Fa hal naj'al laka kharjan, mu sanya maka mana, mu yi wato ainihin tara kuɗi mana a tsakaninmu, ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, tunda mun ga ka da sojoji, kana da ƙarfi, kana da sanin ilimin technology na gini, mu sanya maka wani kuɗi mana dan Allah mu biya ka, ka sanya mana katanga tsakaninmu mu da su. Suna da yawa, in mun yi noma su ba sa noma, sai su zo su cinye abincinmu, su kwashe su tafi da shi, saboda sun fi mu yawa, su shanye mana ruwanmu, sai su bar mu cikin talauci. Kala sai wane? Sai Zulqarnaini ya ce musu ma makkanni fihi rabbi khairun, abin da Ubangiji na ya bani na ƙarfi yafi alkhairi, abin da nake so fa inuni bi quwwatin, ku taimake ni mu yi aikin kodugon ni da ku, mu yi aikin hadaka. Shi yasa anguwa idan ana so a kawo canji sai an hada kai ake samun canji. Mai anguwa sai ya saka, sarki sai ya saka, kai uba sai ka saka, kana so a gyara ɗanka kafin ya iya gyaruwa. Sai ce to mu haɗa kai. Yanzu ga haɗaka da ya kamata a yi a anguwan nan, wajeje daban-daban zaka shiga sai ka samu ana yaɗa shara a bayan gidajen mutane, kuma ga wajen da aka ajiye domin zuba shara a cikin anguwa. Me yasa ba za ku dinga magana wa 'ya'yanku su dinga ɗaukar shara suna zubarwa inda ake zubarwa ba? Za ku lalata anguwanku da rashin tsafta, za ku yawaita sauro a cikinku, za ku kawo rashin tsafta a cikinku. Kuma daga zarar lokacin da shara ya rurrufe magudanar ruwanku, to ambaliya zai iya faruwa. To haɗaka yana kawo ci gaban al'umma.
Saboda haka sai ya ce musu fa a'inuni bi quwwatin, ku taimake ni da ƙarfin ku mu haɗa kai, ƙarfi da ƙarfe. Aj'al bainakum wa bainahum radma, sai in sanya ginshiki tsakaninku ku da su. Saboda haka sai ya ce to atuni zubral hadid, ku je ku samo mun asalin marmaro na ƙarfe. Hatta iza sawa bainas sadafaini, da aka je aka samo ƙarafu, aka samo roduna manya-manya. Hatta iza sawa bainas sadafaini, har sai da Zulƙarnaini sai ya zo ya sanya waɗannan roduna tsakanin me, tsakanin duwatsu. Qalan fuhu, sai yasa aka kawo ziga-zigi, ziga-zigi na makera, yasa aka je aka kawo shi. Qala sai ya ce a dinga hura wannan ziga-zigin. Hatta iza ja'alahu naran, ya sanya wuta a kusa da ziga-zigin. Aka samo dalma aka saka a tsakanin me, a tsakanin waɗannan karafun. Yace a dinga hura wutan, aka dinga hura ziga-zigin nan, sai da aka bayi gari tsakanin ƙarfe na rodin nan da dalman nan zallan wuta ne yake tashi a tsakaninsa da dutsen. Ya narke da rodin da dalman sun narke sun zama wuta. Kala sai ce musu to atuni ufrik alaihi qitara, sai ce ku je ku kawo min narkakken dalma kuma mu zuba akai. Sai aka je aka kawo narkakken dalma aka zuba akai. Da aka zuba sai ce fa mastawu ayyaz harufu, yayi tsayin wannan ginin zira'i 60 kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya ishara. Kazalika kuma yayi faɗin sa zira'i 60. Yayi sai da ya gama aikin sai ce fa masta'u ayyazharuhu, ya ce ya ajuju wa Majuju ba za su iya tsallaka wannan abun ba su ketara shi ba. Wa mastata'u lahu naqaba, kuma ba za su iya huda shi su fito ba saboda zira'i 60 ne. Su kuma zira'i ɗaya ne mene tsayin su. An yi tsayin abin zira'i 60, ta yadda za su iya tsallakawa. Saboda haka bayan yayi wannan aikin, mutane suka zo suka fara gode masa. Kala sai ya ce haza rahmatun min rabbi, ya ce wannan rahama ne daga wajen ubangiji na. Amma ku sani fa iza jaa wa'du rabbi, idan alƙawarin ubangiji na ya zo ƙarshe, tashin alkiyama kenan, ja'alahu dakka, Allah zai rukurkusa ya mukurkusa wannan ginin. Wa kana wa'adu rabbi haqqan, kuma alƙawarin ubangiji na gaskiya ne. Saboda haka wannan labarin gaskiya ne, gashi a alƙur'ani mai girma cikin suratul kahfi. Ka duba tun daga kan wa yasalunaka an zilqarnain har zuwa kan shafin ƙarshe na suratul kahfi, zaka tarar da wannan labarin Allah ya bayar akai akwai Yajuju wa Majuju za su zo, kuma gaskiya ne. Ko da technology duniya ta je ta yi bincike bata gano ginin ba, akwai ginin yana nan. Mu mun yadda akwai shi. Ku ci gaba da bincike da ku samu wata rana. An fahimci wannan? Na kawo muku wannan labari ne don ku san su wane ne Yajuju wa Majuj a Alƙur'ani mai girma. An ji wannan? To Allah zai sako su Yajuju wa Majuj. Mu koma cikin hadisi. Allah ya sako su. Wa yab'asu Allahu Ya'juj wa Ma'juj, Allah zai turo Yajuj wa Majuj. Wa hum min kulli hadabin yansiluna, da su wayi gari ba wani kwazazzabo ba wani rami face sai sun cika shi, saboda sun fi mu yawa. Wa hum min kulli hadabin yansilun, sun cika duk wani rami, sun cika duk wani kwazazzabo. Ina fata an gane. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fa yamurru awailahum ala buhairatin tabariya, na farkon su za su zo wato ainihin tekun Batariya, Tabariya, fa yashrabuna ma fiha, za su zo wannan tekun, wannan tafkin duka idan suka shige ta za su shanye ta. Saboda haka rijiyan gidanka idan Yajuju Majuju suka shiga, ba shi minti 5 ya tashi aiki, sun shanye shi, duk da su shanye. Wa yamurru akhirahum, na ƙarshen su za su zo, fa yaqulu, su ce laqad kana bi hazihi marratan ma'un, a nan fa da akwai ruwa. Wa yahduru nabiyullahi Isa wa ashabuhu, annabi Isa da shida wato ainihin sahabbansa za su zo su wayi gari suna sama, yunwa ya fara damun su, hatta ya kuna ra'asu sauri li ahadihim khairan min mi'ati dinarin. Za wayi gari mutum a bashi kayin wato ainihin saniya tafi alkhairi akan ka bashi miliyan, akan ka bashi triliyan 1 li ahadikum al-yawm, a wannan rana. Saboda haka sai a wayi gari yunwa sai ya fara damun mutane, mutane su fara mutuwa a saman dutse. Fayargabu nabiyullahi Isa wa ashabuhu, annabi Isa da shida sahabbansa sai su yi kwaɗayin Allah maɗaukakin sarki ya saukar da su ƙasa. Annabi Isa zai ɗaga hannu sai ya addu'a, ya Allah ka kawar da wayannan Ya'juj wa Ma'juj. Fayursilullahu alaihimun nagafu, sai Allah ya turo tsutsotsi, tsutsa. Allah zai saukar da tsutsa daga sama.
Sai su zo su faɗi akan wuyan Ya'juj wa Ma'juj. Kaji wannan labarin? Fi riqabihim, a cikin wuyansu. Fa yusbihuna farsa ka mauti nafsin wahidatin. Sai a waye gari Yajuju wa Majuju duk su faɗi sun mutu kamar mutuwan mutum ɗaya. Ana haka Annabi Isa alaihi salatu wassalam, summa yahbitu nabiyullahi Isa wa ashabuhu ila al-ardi. Annabi Isa sai ya sauka da shi da sahabbansa, za su sauka ƙasa. Fala yajiduna fil ardi mawdi'a shibran illa mala'ahu zahamuhum wa natnuhum. Da su zo idan suka sauka ƙasa ba za su samu, ba ka samun wani waje kaman daga nan zuwa nan na shibar, face sai akwai gawan Yajuju Majuju a nan, sun cika duniya gawansu. Saboda na ga muku sun fi mu yawa dama. Ga wari, ga gawawwakinsu, ga wari, warin nan sai ya fara damun mutane. Sai Annabi Isa fa yargabu nabiyullahi Isa wa ashabuhu. Annabi Isa sai ya sake daga hannunsa tare da sahabbansa, ya roki Allah, ila Allah, ya roki Allah. Fa yursilullahu tayran, sai Allah ya turo wasu tsuntsaye masu dogon wuya kaman jalbi, kanaqil bukhti, yadda ka san jalaba haka suke. Fatahmiluhum, sai su zo su ɗauki gawawwakin Ya'juj wa Ma'juj. Idan suka ɗauki gawawwakin su, fatatrahuhum haisu sha Allah, da su ɗauke su ne sai su je su jefar a inda Allah ya so. An ji wannan? Summa yursilullahu mataran, to a lokacin sai Allah ya sauko da ruwa daga sama. La yukinnu minhu baita madarin wala wabarin fayaghsilu al-arda hatta yatrukuhu kazzalafa. Wannan ruwan idan ya sauka, babu wani gida a ƙauye ko a birni face sai ruwan nan ya wanke shi, ya tafi da jininsu da warinsu duka. Allah zai mai da ƙasa za ta zamto yadda ka san gilas, tana ƙyalƙyali. Summa yuqalu lil ardi, sai Allah madaukakin sarki ya ce wa ƙasa, ambiti samarataki, ki fitar da tsirranki, ki dawo da asalin albarkanki yadda yake na farkon duniya. Ƙasa a farkon duniya, a farkon duniya sai mutum sama da 50 su haɗu akan me? Akan apple ɗaya su ci su ƙoshi. Amma yanzu fa apple nawa da aka ci kai? To Allah zai ce ki dawo da albarkanki ke ƙasa, wa ruddi barakataki, ki dawo da albarkanki. Fa yawma izin ta'kulul isabatu min rumana, zaka iya samun tawagan mutane mutum 50 ko 100 ko 70 su iya ɗaukar ruman guda ɗaya su ci kuma ya ishe su. Wa yastazilluna bi qihfiha, za su zo suna yin wato ainihin, za su zo su suna inuwa da bawanta. Wa yubaraku fir risli, Allah zai sanya albarka akan abinci. Hatta anna liqhata min al-ibli, cikui guda ɗaya, la takfi fi'ama minan nas, tana iya wadatan tawagan mutane. Wal liqhamata min al-baqari, wal liqhata min al-baqari, cikui na mene, na saniya, la takfi al-qabilata min bainan minan nas, tana iya wadatan kabilan mutane. Kana iya samun kabilan Hausawa su samu cikui su ci kuma su koshi. Haka manzon Allah ya faɗa, kuma wallahi gaskiya ne. An ji wannan? Walliqhata min al-ganami, kana iya samun wato ainihin cikui na wato ainihin dabbobi, ƙananun dabba kenan, kaman akuya da me, da wato ainihin tinkiya, la takfil fakhiza minan nas, tana iya wadatar da mutane masu yawa. Allah zai saukar da albarkan abinci. Abinci ne a tire plate ɗaya, ku 60 da ku iya zama ku ci ku ƙoshi, saboda asalin albarkan shinkafa ya dawo, asalin albarkan wake ya dawo, asalin albarkan tumatur ya dawo, asalin albarkan ruwa ya dawo. Komi Allah ne dawo da shi yadda yake a farkon duniya. Saboda haka fa bainama hum kadhalik, mutane bayan Allah ya dawo da albarka suna rayuwa a haka, iz ba'asallahu rihan, Allah zai turo wani iska tayyibatan mai daɗi, fata'khuzuhum tahta abatihim, sai wannan iskan ta zo da ta bugi hammatan duk wani mumini. Iskan da ta zo ne da sanyi sai ta bugi hammatanka, da ta bugi hammatanka, fataqbidu ruha kulli mu'minin, sai ta karɓi ran kowane mumini. In dai kai imani da Allah, To wannan iskan da ta ɗauki ranka, da ta ɗauki mene, da ta ɗauki ranka. Wa kulli muslimin, da duk wani musulmi. Wa yabqa shirarun nasi. To a wannan lokacin Allah zai daga duk wasu mutanen kirki a doron ƙasa, sai a bar zallan mutanen banza. Ya taharajuna fiha, suna wato ainihin fasikanci da fajirci da zinace-zinace a tsakaninsu. Taharujal humuri, suna barbara irin barbara irin na jaki a tsakaninsu. Mutane da su koma suna zinace-zinace a bakin hanya. Za a koma ana liwatsi a bakin hanya. Mace za ta koma tana auren mace, namiji zai koma yana auren namiji. Fa alaihim taqumu sa'a, suna tsakiyan wannan barnan Allah madaukakin sarki zai sa busa ƙaho. Shine wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa di'al kitab wa ji'a bin nabiyina wash shuhada wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamuna. Yawa, a lokacin Allah madaukakin sarki zai sa busa ƙaho. Manzo Allah ya ce wa fihim taqumu sa'a, akan su tashin alkiyama da ta tsaya. Shine manzo Allah ya ce la taqumu sa'a, kiyama ba za ta tsaya ba har sai an rasa wanda zai ce Allah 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 babu. Saboda haka ya ƴan uwa, wannan labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari akan haka. Kuma a cikin wannan yanayi bayan Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo ya gaya wa mutane albarkansu, Allah zai saukar da mahadi mai dogon zamani. Mahadi zai so, idan mahadi ya sauka, zai sauka ne a lokacin sallan asuba. Za su yi sallah tare da Annabi Isa, sannan Annabi Isa zai rasu. Za a masa sallah, za a je a bisina shi. Idan an bisina shi, mahadi zai zo ya jaddada addini. Bayan ya jaddada addini ne mutane za su zama mutanen kirki. Daga baya kuma mutane za a zo Allah ya ɗaga su da wannan iskan da za ta zo ta bugi hammata din. Kuma a kansu ne tashin alkiyama mutanen banza za ta tsaya. Saboda haka ya jama'a mu yi aiki. Alkayyas man dana nafsahu wa amila qabla al-maut. Mai hankali, mai wayo shine wanda yake yin aiki kafin mutuwa ta zo masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa manzo Allah wato Dujal zai, wato Annabi Isa zai bayyana. Yaksiru salib, zai karya wato ainihin cross. Wa yaqtul khinzir, zai kashe alade. Sannan kuma zai tsaida addinin musulunci na gaskiya. Saboda haka Kristoci muke kiransu da babban murya. Ku ajiye maganan Annabi Isa dan Allah ne. Ku ajiye maganan Annabi Isa Allah ne. Ku ajiye Trinity. Ku ajiye. Ku zo ku bi addinin musulunci mu tsira mu da ku. Ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Tashin alkiyama ba ƙarya ba ne, gaskiya ne. Duk abin da manzon Allah ya faɗa a nan wajen zai bayyana. Ƙarƙashin wannan manzon Allah ya ba da labari jassasa da za ta bayyana ko kuma dabban da za ta bayyana, za ta zo ne a ƙarshen duniya tana yin lamba wa ɗan wuta da ɗan aljanna. Ita ce wa iza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinuna la yu'minuna. Saboda haka ya ƴan uwa, wannan shine abin da zai faru a ƙarshen duniya cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Kuma da yawa daga cikin waɗannan abubuwa sun babbayyana da daman su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari kiyama ba za ta tsaya ba zai an samu waɗansu wanda da aifa masu kafafe gwamammaki a kibal al-mashriq ta can wajen Jazair da Tunus, kuma an samu waɗannan mutanen. Abubuwa da yawa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari wallahi sun bayyana. Saboda haka abin da ya rage shine mu yi aiki, mu shirya wa tafiya lahira, mu shirya mu yi guziri, mu yi guziri, mu yi guziri, guzirin nan da kyakkyawan aiki. Kowane ɗan adam idan ya mutu aikinsa ya tsaya. Abubuwa uku ne kaɗai ba sa, idan ka yi su zaka sama wa kanka sauƙi. Ya zamo sadakatun jariyatin, ka shirya wata sadaka mai gudana, ka yi gina rijiya a wani anguwa wanda babu ruwa, ka biya wa yara makaranta sun je sun yi karatu, ko kuma ka gina masallaci a lokacin da ake da buƙata, ko ka gina makaranta a lokacin da ake da buƙata, ko ka bar gidan haya masu ƙaramin ƙarfi su dinga zama a ciki ana lura da shi. Wannan shi ma sadakatun jariya ne. Wannan shine yana cikin sadakatun jariya wanda mutanenmu ba sa yi. Ginin gidan haya saboda masu ƙaramin ƙarfi. Ba wai kawai zallan gina masallaci ba ne sadakatun jariya ba. A yanzu mun wadata daga masallatayya, masallatan ne suke cikin hali da koni yasu. To maimakon ka ware miliyan 10 ka gina masallaci, ware miliyan 10 ka gina gidan haya.
Masu ƙananan ƙarfi sai ka sa kuɗin hayan ₦500 duk ƙarshen wata. Kenan a shekara nawa zai biya? Dubu nawa zai biya? 6,000. Amma a dinga lura da gidan. Ka dinga gina irin waɗannan gidajen. Kai dai baka bashi kyauta ba, amma kuma mene? Amma kuma dai yana nan a ciki, ya san kyauta yake mene? A dinga lura da shi. Wannan shine sadakatun jariya mai gudana a yanzu, wanda idan kai wa al'umma za su amfana. Ginin gidajen haya saboda masu ƙaramin ƙarfi, tattara marayu da biya musu kuɗin makaranta, tattara yaranmu ka biya musu WAEC, tattara yaranmu ka biya musu NECO, tattara yaranmu ka sa su a School of Nursing, tattara yaranmu ka kai su wato ainihin School of Midwifery, tattara yaranmu ka kai su colleges, tattara yaranmu ka sa su a polytechnics, tattara yaranmu ka kai su universities, ka biya musu kuɗin makaranta har su gama. Wannan shine sadakatul jariyan da muke da buƙata. Ba ka zo ka gina masallaci ka bar liman da ladan suna gaba, kwamitin masallaci suna gaba da ladan, ladan na gaba da liman, liman yana gaba da yan kwamiti. Iya aikin kenan. To yanzu mun wadata daga ginin masallatayya a wasu anguwanni. Me muke da buƙata? A tsamo masallatan. Masallatan ne muke so a tsamo su, ya zama suna yin addinin, suna sallan a nitse. Ba yana sallah yana tunanin kuɗin haya ba, ba yana sallah yana tunanin kuɗin gari ba. An ji wannan? To saboda haka dole ne mu zamo ba masu matattun ƙwaƙwalwa ba. La yakunu almu'minu imma, mumini baya zama dan abiya ne ma sha kiɗa. Kowa ya taso masallaci zai gina, kowa ya taso makaranta zai gina. A'a, a koma a fara ginin gidan haya wa masu ƙaramin ƙarfi, shi ma sadakatun jariya ne. In ka mutu har kabarin ka ladan zai kai maka. A koma a je a yi wannan. Sadakatun jariya ne wanda mutane da yawa suka bari sai gwamnati ne za ta yi. Sayan motoci na kai gawa, sai mu bari a hannu wai gwamnati ne ta saya mana. A anguwa sai kaga an yi rasuwa an zo ana kame kame saboda babu motan gawa. To ka sayi motan gawa ka ajiye a anguwa, idan an yi rasuwa a dinga kai gawa da shi, ya fi alkhairi akan ka sayi mota wa limamin anguwanku. An fahimci wannan? Yawa. Ka ɗauki kuɗi ka dinga ba wa kwamitin masallaci suna rigima da liman da ladan akan kuɗin ana gaba, da ka ba su ₦50,000 su zo suna gaba wanda bai magana da wani saboda kuɗin da Alhaji wani yake bayarwa. Gwanda ka je asibiti ka bincika mutum nawa ne waɗanda ba su da kuɗin magani, ka biya ₦50,000, ka ce duk wanda ya zo wanda ya zo sayan maganin typhoid ya kama ₦4,000 ne a bashi a cikin kuɗin, wanda ya zo mai 5,000 a bashi. Ka je ka sa suwaye wanda suke da bukatan sojari wanda kuɗin aikinsu bai wuce 15,000 ba, 20,000 ba, ka sa a biya, a baka telan ka biya. Mutum nawa ne mata da suke zuwa asibiti aihuwa da tangarɗa, jinin da da a sa musu matsala. Idan sun aihun kuma kayan jini da za su sha matsala ne, sai ka ware 3,000 ko 4,000 ko 5,000 ka ce duk wacce ta aihu a bata ta sai kayan jini ta sha. Wallahi wannan yafi alkhairi akan ka zo ka haɗa gaba tsakanin liman da ladan, gaba tsakanin kwamitin masallaci da ladan. Ba kwa duba aulawiyat, me ya kamata ku yi? Saboda kun zama masu matattun ƙwaƙwalwa, kun zama masu matattun tunani, tunaninku macacce ne, da ku da wasu malamanku ba kwa yin tunani mai kyau, saboda son duniya da kin Allah da kin gaskiya da son a azurta kai. Malamai sun ɗauka taimakon su shine taimakon addini. Alamatu sa'a ne malamai su gurɓace, alaman tashin alkiyama ne shi ma. Alaman tashin alkiyama ne malami ya ji sai ya ajiye tumbi a gaba da babban riga kafin tukuna ya zama malami. Wannan ita ce gaskiyar da ba a son faɗanta kuma sai mun faɗa. Saboda haka a gyara. Ya jama'a, ku kankara kwakwalwanku, ku koma kan tafarkin addininku na gaskiya, ku koma ku yi gyara akan tafiyarku. Abin da zai sa ka samu sadakatun jariya shine ka yi abin da ya kamata. Ba gasan masallaci ba, wane ya rushe masallaci ya gina na miliyan 100, ni kuma yanzu zan rushe in gina na biliyan 1. Yawa. Saboda kun samu malamai masu matattun ƙwaƙwalwa, malamai masu matattun tunani, ba sa yi muku tunanin abin da zai amfane ku, sai abin da zai amfane su su. So wannan shine kiran mu da kuma nasihar mu. Mu yi ƙoƙari Ƴan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu gyara, mu yi tanadi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wazinu a'malakum qabla an tuzana lakum. Ku yi ƙoƙari ku yi hisabi wa kanku kafin a muku hisabi, ku auna ayyukanku kafin a auna muku. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka ina ga za mu iya karasa karantawa tunda na ga akwai dan sauran lokaci, sai mu gama da babin. Qala sallallahu alaihi wasallam, mun koma cikin littafi. Mala ya ce inni la a'lamu bima ma'a ad-dajjal minhu. Manzo Allah sallama ya ce ni babu shakka na san abin da dujal shi kanshi bai san abin da na sani akan sa ba. Far rasulu ya'lamu aksar min ad-dajjal. Manzo Allah ya san dujal fiye da yadda ya san kansa. Fad-dajjal la ya'lamu anna haza naharun minan nar. Dujal da kansa bai san cewa wutan da ya ba wa mutane, wutan da ya sa mutane a kai, wato ainihin aljanna ba ne, aljannansa kuma wuta bace. Amma manzo Allah ya sani, saboda manzo Allah ya sanar da shi wannan. Wal iyazu billahi, ya ce muna neman tsarin Allah akan wannan. Walakin rasul yukhbiruna bi hadhihi alhaqa'iq. Manzo Allah ne ba mu wannan labarin. Hazihi min mu'jizati, wannan yana cikin mu'jizan manzon Allah. Wa haza min sirki nubuwwatihi alaihi salatu wassalam, wannan na cikin gaskiyar annabcin Annabi Muhammad. Wala ya ce wa bil munasaba, saboda haka akan wannan fi siyaqi hadisid dajjal, akan siyakin hadisid dajjal, kalu za mu ce ar-rasulu zakara dajjal, manzon Allah ya ambaci labarin dajjal, fa khafada fihi, ya kaskanta lamarinsa, wa rafa'a, sannan ya daga lamarinsa. Fa tahaddasa an-nasu fi hadha, saboda haka mutane suka yi tunani, suka hankalinsu ya tashi akan wannan wanhamaku, hankalinsu ya tashi, suka kutsa cikin labarin saboda sun razana. Sun maqalu li rasuli sallallahu alaihi wasallam, suka faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, innaka takallamta ala dajjali, babu shakka kai magana akan dajjal, wa khaffatta fihi wa rafa'ta kaza wa kaza, ka daga lamarinsa, ka kaskanta da lamarinsa. Kala sai manzo Allah ce gairar dajjal akhwafuni alaikum, ba wai dujal din nake ji muku tsoro ba, irin abubuwan da za su faru ne bayana. Lana dajjal maktubun ala jabhati kafir, domin dajjal a gaban goshinsa an rubuta kafiri ne shi, an rubuta haka kefun fa'un ra'un, ya qara'uhu almu'minu, amma mu'mini ne zai iya karantawa. In kaga ka iya gane kafiri ne, in kaga ka iya gane dujal ba Allah ba ne, to kai mu'mini ne. Amma idan kai fasiki ne, yawon kaɗe kaɗe, yawon raye-raye, yawon jagaliyanci, yawon club, yawon gidan kallon ƙwallo, yawon tazubar, yawon bin ƴan mata, yawan zalunci, yawan ƙarya, yawan ha'inci, yawan cutan iyalanka, baka ciyar da su, baka kula da mene da cin su, baka kula da shan su, to ba za ka iya ganewa ba, saboda kai azzalimi ne, kai ba mumini ba ne. Saboda haka ku kula, mu kula matuƙa, ka kula in kana so ka tsira. Saboda haka ya ce ya qara'uhul mu'minu, mu'mini zai iya karantawa, alladhi yaktubu walladhi la yaktub. Duk mu'minin da yake iya rubutu ko yake iya karatu ko baya iyawa, in ya gani in shi mu'mini zai iya karantawa, saboda Allah ne zai saka karanta. Aya wadiha, zai ga ayan a fili, bi annahu kafirun, cewa shi wannan dujal din kafiri ne ba Allah ba ne. Bi khilafi allazi yalbasu libasan islamiyyan, sabanin wanda yake sa rigar musulunci, wa bi ismil islami, da wanda yake magana da sunan musulunci amma ba musulunci yake bi ba, wa yahmil shi'aran islamiyyan, ko yake ɗauke da tutan musulunci, irin munafikan malamai kenan. Haza yadurru aksar, irin waɗannan mutanen suna cutarwa fiye da dujal. Shi yasa manzo Allah ce ghairar dajjali akhwafuni alaikum, manzo Allah ce ba wai dujal din da fi ji muku tsoro ba, a'a irin abubuwan da za su faru bayan sa. Haula ilmulabbisuna, waɗannan mutane masu ɓuya bayan musulunci, masu maja da addini, su haɗa tsakanin kafirci da musulunci abu ɗaya ne, ƴan interfaith, irin su ruɗaɗɗen wani malami wai shi digital imam a ina a Abuja. To sharrin irin su malaman interfaith ya fi sharrin dujal. Sharrin irin malaman interfaith ya fi sharrin dujal. Sharrin malaman maja ya fi mene? Ya fi sharrin dujal. Sharrin malami maƙaryaci ya fi mene? Ya fi sharrin dujal. Sharrin malami annamimi ya fi sharrin dujal. Sharrin malami masharranci ya fi sharrin dujal. Sharrin malamin da zai gwada maka yana da ikhlasi a fili amma zuciyarsa ba Allah ya fi sharrin dujal. Kai hatara, kai hatara, kai hatara. Saboda haka wal kazzabuna hum kasir, maƙaryata suna nan da yawa. Hazzarana minhum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu ya mana gargaɗi akan su alaihi salatu wassalam. Manzo Allah sallallahu ya mana gargaɗi akan su, akan za su zo, kuma lokacin yayi.
Malami ya tsaya gabanka ya rantse amma ƙarya yake yi. Ya rantse da Allah amma ƙarya yake yi. Yawa. Saboda haka ku yi hattara da imaninku. Kowa ya koma yi hisabi wa kansa. Kowa ya koma yi hisabi wa kansa. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzana lakum, inji Umar radiyallahu an. Kowa ya hisabi wa kansa kafin a masa hisabi. Kowa ya auna aikinsa kafin a auna masa. Allah madaukakin sarki ya samu gama da duniya lafiya. Allah ka tsare mu da sharrin dujal. Allah madaukakin sarki ka tsare mana imanin mu. Allah ka samu cikin al'ummar da suke jiji da yake musu amfani. Wannan shine ƙarshen babin wanda malam ya kawo anan. Kuma mun ji tarihi da maganganu da malamai suka yi akan dujal da hadisan annabi da muka karanta. Allah ya tsare mu. Allah madaukakin sarki ka tsare mu da sharrin dujal. Allahumma inna na'uzu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnati sharri masihid dajjal. Manzo Allah yace duk wanda ya karanta ayoyi 10 ranar Juma'a na suratul Kahfi, manzo Allah ya ce wa usmu minad dajjal, Allah zai tsare shi daga sharrin dajjal. Saboda haka duk ranar Juma'a ka yi ƙoƙari ka dinga karanta suratul Kahfi. Malamai sun yi saɓani akan ayan farko ne ko na ƙarshe. So saboda haka ka karanta suran gaba ɗaya kaga ka hada kenan. Allah madaukakin sarki ya taimake mu, Allah ya samu wani lafiya. Akwai mai tambaya a gurguje, lokaci ya ja sosai. Na'am malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Hukuncin mai cin dodon kodi. Dodon kodi dan ruwa ne, gaskiya ban san hukuncin cin dodon kodi ba malam a musulunci ne. Yawa, sai na bincika tukunna. Naga akwai mutanen da suke ci ko? Shi dan ruwa ne ko? Kwai yake yi? Dodon kodi yana kwai ne? Kwai yake yi? Yawa, to gaskiya bani da wani matsaya akan maganan cin sa, amma ku bani lokaci zan yi bincike. Ban san hukuncin sa ba musulunci. Yana tambaya ne akan hukuncin cin dodon kodi. Wasu suna dafawa ko su gasa su ci. Me hukuncin cin sa? Oke, shi dodon kodi dama kwai yake yi? Kwai yake yi? Eh, kamar na kwado. Kwai yake, to amma cin kwado haramun ne, manzo Allah hana cin kwado. Cin kwado haramun ne, akwai hadisi akan haka? Amma ban san hukuncin cin dodon kodi matsayin sa a musulunci ba. So sai ku bani lokaci insha Allah ta'ala zan yi bincike akan haka, menene maganganu, akwai hadisi akan haka ban sani ba. Idan kuma maganganu ne na malamai wanda suka yi ishara akan haka, to insha Allah ta'ala mun yi bincike zamu tarar da wannan. In yafi ƙarfin mu kuma sai mu tura wa malaman mu a gaba. Wannan kenan. Na'am. Ina ga shikenan. To Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci, Allah ya sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'izna bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إننا نعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة شر المسيح الدجال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بك نقاتل وبك نساول ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai wani sati idan Allah ya kai mu da lafiya.